Taskar Makaranci.
Barkanmu da jimirin sauraro, kar dai ku manta da danna mana subscribing da liking, za mu ɗora. Jin me take ci gaba da faɗa ya sa ta yi wani kukan kura ta dire a gabanta tare da mata wawuyar shaƙa da ta kusa kai ta lahira a take. Ido rufe, ba ji ba gani. Mama ke narkar mom da gaba ɗaya aka kasa ƙwatarta. Tun kafin fitowar mama dama Anti Fati ta kira ya Ali a gigice. To kafin isowar shi ne mama ta yi kan mom ɗin. Yana shigowa bai bi ta kan su mama ba tunda ya san ba buguwa za ta yi ba. Kawai ya ɗauki Ismat tare da ƙannen mama biyu suka yi asibiti hankali a tashe. Kansu mutane suka yi ana ba mama haƙuri tunda an kasa ɓamɓare ta daga jikin mom ɗin. Ko da ita ma ta yi nata ƙoƙarin na ƙwatar kanta. Yayar Abba da ita ma fitowarta kenan ta je wajen gefen hannun mama ta kama ta ce, "Sake ta Maryam, ba girman ki ba ne, kar ki biye ta." Ido rufe mama ta ce, "Ba zan sake ta ba Adda, wallahi tunda suka kashe min yarinya ba zan yadda ba." Dafa ƙirji ta yi ta ja baya ta ce, "Na shiga uku, kisa na ji kina ambata ko mi Maryam?" Ita bata san wainar da ake toyawa ba ma sam, ta sha faɗan ne kawai ya tara hayaniyar. Banza da ita mama ta yi ta sake shaƙure mam a bango. Duk da a shaƙure take, hakan bai hana ta ƙifta Azima ido ba. Da sauri abinka da ka saba munafunci ko da yatsa aka yi magana fahimta suke. Already a kiɗime take don ta san me ta aikata. Gyaɗa mata kai ta yi ta juya ciki a guje. Bata jima ba ta fito ɗauke da jakarta ta yi waje. Laila ta fito da gudu ta biyo bayan ta ganin ta ɗauki jakar kayanta ta yi waje. Da ƙarfi ta ce, "Wallahi kar ku bar Anta Azima ta fita." Ita da Lubuna suka wullo Ismat daga sama. Ta ƙara ƙarfin ihunta tana maimaita, "Za ta fita wallahi, za ta fita." Hayaniyar da gidan ya riga ya ɗauka tuni ya sa ihun da Laila ke yi bai wani tasiri ba. Kusan ma in ce ba kowa ya gane me take cewa ba. Shigowar Abba da su ya Bello kenan bayan kiran da ya Ali ya yi mishi. Yanayin da ya iske mama a ciki ya sake ɗaga mishi hankali. Dan da ka kalla ka san ita ma ba ta wani cikin hayyacinta. Da kanshi ya ɓamɓare mam daga hannun shi ya yarfar da ita can gefe. Ya kama mama gam ya yi ciki da ita. Ganin Anta Azima ta fice ya sa Laila kwasa da gudu za ta bi bayanta. Duk da a galabaice mom take, amma bai hana ta buɗe murya da ƙarfi ba ta ce, "Ku riƙe min ita, ba ta cikin hankalinta." Ai kuwa da gudu waɗanda suka ankare aka dafe ta. Still bakinta bai mutu ba. Faɗi take, "Anta Azima da Lubna ne wallahi." Anta Azima na fita a gigicen nan bata ankare ba, wata mota ta kwaso a guje ta yi ciki da ita, ta kuma gudu ta barta a nan yashi. Suna shiga ɗaki mama ta fashe da kuka ta zauna yarab a gefen gado cikin kukan ta ce, "Sun kashe min ita, sun ji daɗi." Abba ya ce, "Wa ya ce miki ta mutu?" Shiru tai ta bi shi da kallo still gabanta na faɗuwa. Gyaɗa mata kai yayi cikin kwantar da hankali ya ce, "Da gaske bata mutu ba. Aliyu ya ce kafin su isa hospital ɗin ta farka." Duk da ya san ba hakan ba ne, amma ya faɗa mata don ta kwantar da hankalinta. Zumbur ta miƙe tana neman lulluɓi haɗe da faɗin, "Wani asibitin ne?" Maida ta Abba yayi ta zauna sannan ya sake kwantar da murya cikin lallashi ya ce, "Ki nutsu, ki kwantar da hankalinki, sai mu je mu same su." Gyaɗa mishi kai kawai tai. Ta koma ta zauna haɗe da tallabe kumatunta da hannu bibbiyu. Tunda aka shiga da Ismat Anti Fati ke kuka. Ya Ali har ya gaji da bata haƙuri, ga kukan ya dame shi ga kuma call ɗin Ismail da yake da tabbacin ya san me ke faruwa tunda Aisha na gidan. Kin amsa call ɗin yayi ya sa wayar a silent don wallahi ko ya ɗaga bai san me zai ce mishi ba tunda har yanzu babu tabbacin rayuwar Ismat ɗin. Ta ɓangaren Ismail kuwa tunda Aisha ta kira shi tana kuka ta gaya mishi abin da ya faru ya gigice. Gashi ya duba flight na safen duk sun cika, ga wanda suka siya sai wajen 10:30 zai tashi. Su ma gaba ɗaya sun yi cirko-cirko. Duk wani masoyin shi idan ya gan shi a wannan yanayi sai ya tausaya mishi. A hankali Dad ke bubbuga kafaɗar shi shi ma da waya a hannun shi yana kiran Abba baya ɗagawa. A karo na ba adadi ya sake kiran number nan ma ba a ɗauka ba. Cikin karyewar murya Ismail ya ce, "Ta mutu Dad." Cikin ƙarfafa gwiwa Dad ya ce, "Tana raye insha Allah." Da sauri Abba ya dialing number ɗin Aisha. Tsabar kuka har muryarta bata fita da kyau ta ce, "Dad, na yi mummunan gani, da na sani ban zo ba, ban san zuciyar Lubna cike take da rashin imani ba sai ɗazu Abba. Me mutane suka ɗau duniyan nan ne?" Ta sake fashewa da kuka ta ɗora da, "Dad, tsoro nike ji wallahi, tsoro mai yawa." Sai kuma kuka ya ci ƙarfinta. Ajiyar zuciya Dad ya sauke sannan ya ce, "Kina gidan har yanzu? Ina Lubunan take ita?" Kamar yana ganinta ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Lubuna ta fice tun da abin ya faru." "Shikenan," ya ce sannan ya ajiye wayar. Idon Ismail sun kaɗa sun yi jajir ga jijiyoyin da suka fito raɗu-ruɗu ta gefe da gefen kanshi. Murya a shashshaƙe ce, "Zan wuce a mota yanzu Dad, sai kun zo."
Ya juya zai fita. Dad da sauri ya ce, "You are not serious. A yadda kake ɗin nan zan barka ka yi tuƙi har zuwa Kano? 7 hours drive? To ban yarda ba wallahi. Duk abin da haƙuri bai baka shi ba, to tabbas rashinsa ba zai kawo shi ba. Don haka ka yi haƙuri yanzu ka je ka shirya, tunda har 8 ta kusa, sai mu wuce airport ɗin mu sake duba available flight da zai iya tashi yanzu. In ma ba mu samu ba sai mu jira 10:30 ɗin, duk ɗaya ne a wajen Allah." A hankali Salim ya yi slowing down yana kallon Anty Azima da almajirai suka fara taruwa a kanta. Daidai wajen ya tsaya. Ganinta cikin jini caɓa-caɓa, gashi tana motsi idanunta a hankali. Da dai ya tabbatar da ita ce ya ciro waya ya dialing number mom. Tana ɗagawa ta ce, "Ka iso, Salim?" Ya ce, "Ina gab da gidan. Anty Azima na gani yashi a cikin jini na tsaya." Ihu mom ta kurma aka yo kanta. Daidai nan Abba da Mama suka fito, sai Yaya Bello za su wuce asibiti. Jin me take faɗa ya sa suka ɗan dakata. Kafin ma ta rufe baki wasu daga cikin ƙannensu sun yi waje suna ta kururuwa. Tsaki mama ta ja ta ce, "Tun ma ba a je ko ina ba, ɗaya bayan ɗaya sai Allah ya yi rugu-rugu da ku dangin tsiya, jikokin maguzawa." Ta fice. Abba da Mama ko tsayawa ba su yi ba, su Yaya Bello ne ma suka tsaya da niyyar a sa ta a motar a wuce da ita asibiti ita ma. Amma ƙememe Abba ya ce ai suna da motoci ga su nan har huɗu, ya ja ya yi gaba. Babu wanda aka bari ya shiga inda take, duk suna a waje cirko-cirko. Ɗaya daga cikin dokta ɗin ya kira Abba zuwa ofis ɗinsa. Tunda ya fara mishi bayani ya kasa ɗauke idon shi daga gare shi. Hankali tashi. Daidai Ismail ya sawo kanshi cikin ofis ɗin ya ji kalmar ƙarshe da daktan ya faɗa. A tsorace Abba da Ismail ɗin suka haɗa baki. "What?" Sai a sannan suka san da shigowar shi. Cike da gasgatawa ya ce, "Tabbas za ta iya rasa wasu memories na daga cikin ƙwaƙwalwarta, amma ba ma fatan hakan. Kawai haƙƙinku ne na in sanar da ku." Daga Abba har shi Ismail ɗin ambaton Allah suke. A cikinsu ma sai ka rasa wa ya fi wani shiga tsananin tashin hankali. A hankali ya juya ya fito daga ofis ɗin ya bar Abba a ciki, inda su Dad suke tsaye ya nufa. Murya a raunane ya ce, "Sun kassara min ita Dad. Tana cikin critical phase na rayuwarta." Da lallashi Abba ya ce, "We thank God tunda har tana raye, sai mu yi mata addu'a samun lafiya da gaggawa." Kanshi a ƙasa ya sake cewa, "Dan Allah Dad, kar ka bari a ɗaga auren nan, kawai a yi sai in ƙarasa jinyarta da kaina." Shiru Dad ya yana kallon yaron nasa. Awanni kaɗan duk ya fita a hayyacin shi kamar ba shi ba. A zuciyar shi ya ce, "Ko don kwanciyar hankalinka ni ma ai na fi so a yi auren." Hango fitowar Abba daga ofis ɗin daktan ya sa suka ƙarasa gaba ɗaya can. Duk da hankalin Abba a tashe yake, haka bai sa ya ƙi amsar su da fara'a ba. Nan suka jajanta ma juna jin Dad bai ce ma Abba komai ba game da auren. Matsawa ya yi ta bayan shi, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Dad, ka yi mishi magana." Banza da shi ya kalli Abba ya ce, "An fito da ita ne?" Kai tsaye ya yi gaba ya ce, "Yanzu suka sauya mata ɗaki, mu je." Suka ɗunguma gaba ɗaya zuwa ɗakin da aka sauya mata. Mama ce kawai a ciki zaune ta kafe ta da ido suka shigo. Jiki a sanye suka gaisa ta fito inda su Anty Fati ke zaune. Tunda dakta ya ce banda hayaniya a kanta saboda kar a samu matsalar da ba a so. Kallo ɗaya Ismail ya yi mata zuciyar shi ta karye. Hango inda aka ce ta faɗo kawai yake a idon shi. Da ƙarfi ya rintse ido, a ƙasar ran shi ya ce, "Kin azabta Ismat ɗita." Gaban gadon ya sake matsawa, gaba gaba ɗaya rabin fuskarta ta can gefen ya kumbura, ta gefen da ya fashen kuma an naɗe kan da bandeji, jini har yana ɗan fara staining ɗin shi. Duk maganar da Dad ke mishi bai ji ba har sai da ya zo ya kamo hannun shi sannan ya farko daga tunanin da ya luna. Jiki a mace ya bi bayan su ba don ya so ba, yana yi yana waigenta har suka fice. Lubna tana shiga gida ko daidaita fakin bata yi ba, ta kashe motar ta yi cikin gida tsit babu wanda ya fito. Ta lallaɓa ta shige ɗakinta haɗe da murzaki ta yi kwanciyarta hankali kwance. Har wani sanyi-sanyi take ji yana fitowa daga cikin ranta. Aisha bayan fitar su mama ɗazu, ita ma ta kira Bolt hankali tashe ta yi gidan Hajiya. Shi ma an fara zuwa ‘yan uwa da niyyar wucewa can Abuja biki. Tunda ta shigo gidan take kuka, gaba ɗaya sun saka ta a tsakiya, kowa na tambayar ta. A cikin kukan ta kwashe labarin komai ta bayar. Salati kam an yi shi nan ba za a ce ya yi yawa ba. Hankalin Hajiya ya yi masifar tashi jin kalar jalalar da Lubna ta ɗauko musu. Jikinta har rawa yake, ta miƙa ma ɗaya daga cikin mutanen falon waya ta ce, "Ku kira min Hauwa, na san bata san lukutar masifar da fitinanniyar ‘yarta ta jefa mu ba." Anty Hauwa na bacci ta ji kiran wayar Hajiya, gab da wayar za ta tsinke ta ja ta ɗaga. Kafin ina kwanan da take ƙoƙarin cewa ta ji Hajiyan ta ce, "Oh Hauwa, bacci kike hankalinki kwance, ‘yarki ta je ta yi kisan kai." Da mugun sauri a kuma tsorace ta ƙarasa miƙewa zaune. Dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku Hajiya, Lubna da tana gidan biki tun jiya."
Cikin tashin hankali Hajiya ke mata bayanin da Aisha ta yi musu yanzu. Shiru ta Hauwa ta yi, maganar zucin da take ta fito fili. Kasake Hajiya da sauran da ke sauraron ta suka yi. Da mamaki Hajiya ta ce, "Kamar ya an sa miki ya a tarko, dama kun shirya kashe musu ya ne, Hauwa?" Hajiya bata jira me za ta ce ba, ta latse wayar haɗe da maimaita "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Masu taya tana yi. Can Hajiya ta zabura ta miƙe ta ɗage hannuwa sama da ƙarfi yadda kowa zai ji ta, ta ce, "Ku shaida, wallahi tallahi babu ruwana a tafiyar Hauwa da ‘yarta." Ta waiga inda Aisha ke zaune tana ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Haɗa kayanki maza, ubanki na zuwa, ki bi shi ku tafi." Anti Hauwa na ganin Hajiya ta kashe wayar, da sauri ta yi dialing number ɗin mom. Har ta gama ringing bata ɗauka ba, ta sake kira, nan ma bata ɗauka ba. Zabura ta yi ta figi ɗan kwali da key ɗin motarta ta fito da gudu zuwa harabar gidan. Turus ta tsaya ganin motar Lubna a waje. A guje ta sake komawa ciki ta nufi ɗakinta. Da iyakacin ƙarfinta take ƙwala mata kira. Lubna na ji ta yi bulun buƙui kamar bata ji ba. Da ƙarfi Anti Hauwa ta ce, "Na san kina ji na. In baki buɗe ƙofar nan ba har na buɗe da kaina, wallahi tallahi sai na miki bugun sakwara a cikin gidan nan. In karya ki in karya banza da wofi." Haka dai tana zumbure zumbure ta zo ta buɗe ƙofar ta yi baya. Anti Hauwa har na cin tuntuɓe wajen shiga. Finciko da ta yi zuwa gabanta ido a waje ta ce, "Don ubanki me na ce miki jiya kafin ki bar gidan nan?" Ganin babu wargi a idon uwar ta yasa ta ce, "Kin ce komi za su yi babu ruwana a ciki. In bar su su yi mana aikin da kansu. To saboda ban isa na gaya miki magana ki ji ba shine kika ɗauki shawarar waɗannan mahaukatan Hajiya Fadila da ƙannanta kuka je kuka kashe musu ‘ya?" Zaro ido Lubna ta ce, "Ba fa ta mutu ba." Ɗauke ta da mari ta har sai da ta yi taga-taga za ta faɗi. Anti Hauwa ta ce, "Ba laifinki ba ne, na san shashasha ce ki. Ni Hajiya Fadila za ta yi wa rashin mutunci, ta yi amfani da ke don cimma burinta?" Ƙwafa ta buga da ƙarfi ta juya ta fita. "Ina baki isa ba wallahi." Sake dannawa mom kira ta yi, bugu ɗaya ta ɗaga. Anti Hauwa bata wani jira jin ba'asi ba, ta rinƙa surfa bala'i ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Mom kuma ta yi tsit tana sauraron ta, ranta na dugunzuma kamar za ta rama amma tana danne zuciyarta. Sai da Anti Hauwa ta yi mai isar ta sannan mom ta ce, "Kin gama, butulu?" Anti Hauwa ta sake harzuƙa ta ce, "Au ni ce ma butulun? Lallai Fadila baki da mutunci wallahi." Dariya mom ta sannan ta ce, "Ki rubuta ki aje, kin yi da ya ba da shegiya ba. Kike cewa na tunzura yarki ta je ta yi aika-aika, ita ba ta da hankali ne ko kuwa toshewar basirar ki ta sa baki ja mata kunne ba kafin ki turo ta? To kin kyauta, kin fi kowa sanin halina, ba a zagi na ko a ci min mutunci a tafi a haka." Tana kaiwa nan ta tsinke kiran a hankali ta zame jikinta daga cikin ɗakin ta fito waje. Dialing wata namba ta yi, ana picking ta ce, "Na amince da buƙatar ka, in ka samu lokaci ka zo mu shirya yadda za a yi." Ban ji me aka ce daga can ba, ita dai ta yi murmushi kawai ta ajiye wayar haɗe da yin tsaki. Sannan ta juya cikin ɗakin inda ta sa aka zurƙuma wa Laila allurar bacci saboda haukan da take ta zuba wa mutane.
Yau ake saka ran farkawarta ai, Yaya Bello, tunda har shi yaron ya ji ya yarda a yi auren a haka, sai in ga ba wani matsala ba ne. Yaya Bello ya ce, "Ban ƙi taka ba Ahmad, ta yiwu kawaici ne kawai irin nasu ya sa suka ce haka fa. Kawai a ɗaura na Laila, in ya so ita a dakata a ga samuwar lafiyarta." Shiru Abba yana kallon yayan nashi ƙiri-ƙiri za ku hango zallar son zuciya a maganar shi. Kawar da tunanin yayi sannan ya ce, "Bari na kira mahaifin yaron ka ji da kunnenka." Bai jira cewar shi ba yayi dialing number ɗin Dad. Gab da za ta tsinke ya ɗaga cike da mutunta juna suka gaisa. Dad ya ce, "Ya kuma ɗiyata ta ƙara ji da jiki?" Abba ya ce, "Sai godiya. Yau muke saka ran farkawarta insha Allah." Jinjina kai Dad yayi ya ce, "Haka Ismail ya ce min ɗazu. Allah ya tashi kafaɗinta." Abba ya ce amin, sannan ya ɗora da, "Akan maganar shekaran jiya da muka yi ne na ƙara kira in sake jin tabbaci daga wajen ku." Murmushi Dad ya ce, "Maganar ɗaurin aure na nan gobe insha Allah ba fashi, sai dai in ta wajen ku ne akwai matsala ba mu sani ba." Ko ɗaya, Abba ya ce, sannan suka yi sallama da juna. Kallonsa Abba ya ce, "Ka ji da kunnenka ko?" Sai da ya miƙe tsaye ya ce, "Eh, Allah ya kai mu gobe." Ya fice daga falon. Tun da su suka tattara ranar da abin ya faru suka koma can gidansu da tawagarta 'yan biki. Bayan sun ɗebi kayan abinci da komi da komi da za su buƙata, suka kuma haɗa da nasu suka yi gaba. Duk da Anti Azima na asibiti ba su fasa komi ba na shagalin biki. Inna tsohuwa kakar su mom ɗin ita aka bari a wajenta, su kam ana nan ana ta shagalin biki. Duk da Abba ya sa an soke kowanne event da aka shirya, amma sam mom ta ƙi yarda. Ita a lokacin ne ma ta miƙar da nata ba ji ba gani, babu kuma abin da ya shalle ta. Matsalar ta ɗaya Laila da sam ta ƙi sakin jiki ta yi walwala. Wajajen bayan magariba Yaya Bello ya kira mom. Bata jima ba ta ratso mutane ta fito waje inda ya yi fakin. Bayan sun gaisa ya ce, "To na iya yi na. Ahmad ya ƙi jina. A taƙaice dai har uban yaron ya kira a gabana ya ce aure babu fashi." Shiru mom ta yi sannan ta ce, "Hajiya Maryam ta gama da su ne shi yasa, amma waye zai auri gaibu?"
Kallon ta Yaya Bello yayi ya ce, "Gaibu, gaibu kamar ya, Fadila?" Da sauri ta kawar da zancenta ta maye da Allah ya kyauta ya kuma fishe mu jin kunya kawai. Tunda Ahmad baya ɗaukar shawara, ni fa sanin halin karantar mutanen ne ya sa na same ka da maganar a bari a ga ta samu lafiya tukunna a yi. Amma tunda har su suka je suka gani suka yarda, ai shikenan. Taɓe baki yayi ya ce, "Allah ya sani mun yi namu." Mota ya koma sannan ya ce, "Zan wuce, duk abin da ake ciki gobe da safe Laila ta koma can gidan a ɗaura aure tana can."
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Taku har kullum Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, danna danna.